Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Azal. Sai ku kasance da ni domin jin yanda wannan littafi mai suna Azal ya ƙunsa. Azal, babi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwata-kwata ya manta cewa wayarsa ce jone a jikin lasifikan motar da ke tafiya da su daga Sabon Gari zuwa unguwar da za su je. Hakan ya sa ya gyara zamansa daga gaban motar da ke ɗauke da su, su uku, yana sake buga lambar yarinyar nan. Amma cikin ikon Allah sam ba a ɗagawa. Da mamaki ya sake dubawa. Eh, lallai lambar ce. Tunda aka turo masa lambar da hoton mai lambar bai canza komai ba. Da ɗan dabara ya kalli wanda ke hakimce a bayan motar. Yana kallon hanyar nan baya ko ƙiftawa. Hannunsa sama wajen girarsa. A hankali yana shafa wajen yana tunanin abin da ke cikin ransa. A kira na kusan na tara aka ɗaga wayar. Sai dai babu amsar da aka ba da da ta wuce shiru, shiu tamkar ƙarar fanka. Assalamu alaiki. Dan Allah ina magana da Rauda ne? Ya faɗa yana sauraro da tabbacin zai ji amsa daga ɓangaren wacce aka kira da Rauda. Domin a irin labarin da aka bashi na ita ɗin wace ce, ya san ko muryar yaro ƙarami ta ji, in dai namiji ne, za ta saurara. Shiru ya ɗauki wayar da motar baki ɗaya. Sai da ya ja numfashi ya sake furta, "Wai ko ba a jin magana na daga wayar ne?" Daga ɓangaren wacce ake kira da Rauda ta ja wani arnon tsaki, sannan ta datse kiran. Tsakin da ya ratsa baki ɗayan motar har cikin ƙwaƙwalwar kan mutanen da ke bayan motar zaune. A hankali ya lumshe idanuwansa, sannan ya buɗe akan wanda ke gaba zaune. Daidai lokacin da ya zaro ido ya ciro wayar a rikice, ya zuba dubansa yana duba wayar tamkar wanda ke son karantar wani abu a jikin wayar. Muryarsa a yanayin ɗumauta ya shiga magana, tamkar ba abokinsa ne ke zaune a motar ba. Ya ce, "Yusuf, wallahi ban san bata da mu." Shiru yayi da maganar da yake yi, sakamakon ganin motar na tsayawa don an buɗe musu gate. Yusuf ɗin ya buɗe motar ya fice, bai ce da shi ka ci kanka ba. A ƙafarsa ya shige babban gate ɗin gidan nasa. Duk irin tsayin tafiyar da ke gabansa, cikin tafiya ta natsuwa da kwanciyar hankali. A birkice wanda ke cikin motar ya dafe gaban goshinsa. Lokaci ɗaya ya shiga kiran lambar wacce ta bashi lambar. Nafisa na ɗauka ya shiga masifa yana faɗin, "'Yar gidan uban waye kika bani lambar ta? Dama bata da mutunci ko bata san abin da ake iya kiranta domin sa ba ne ba? Akan me zaki bani lamba baki min bayanin komai ba?" Nafisa ta yi ɗan firgigit sakamakon barcin da ya fara fusgarta na bakin magariba don ta gaji ainun. Daga wajen biki take har juwa ke kwasarta don gajiyar rawar da suka tiƙa. Tana ware idanuwanta ta ce, "Ban gane ba, da ka kira ta me tace da kai?" Rai ɓace ya ce, "Da na yi kiranta tsaki ta yi ta katse wayar. Ke kin san waye za a kawo wa ita?" Nafisa ta rantsa leɓe cike da takaici. "Ba 'yar uban kowa ba ce. Dama a yadda na ga alamun faɗin ranta sai da na ce da kai oga duk 'yan matan nan ita ta maka, ka ce eh. Menene kake nema a wajenta wanda babu a wajen sauran? Amma ka yi haƙuri, zan tarda ta sai na mata rashin mutunci. Duk da ba ni ta ba lambar ta ba. Ni ko magana bata taɓa haɗa ni da ita ba. Don na tsani ire-iren 'yan matan nan masu shegen ɗagin kan tsiya." Takaici ya saka shi kashe kiran. Ya buɗe motar ya fice. Shi ma ya shiga a ƙafar yana takawa da sauri, don burinsa ya je ya bashi haƙuri. Don shi ya san shirunsa ba alkhairi ba ne ba.
A lokacin da ya ƙarasa ɓangaren sa da ƙyar ya kama madubin ƙofar ya buɗe ya shiga. A nan ya sake yarda cewar mutumin da ya tsana suna wajen. Don haka sai ya kama kansa. Bayan yayi sallama ya nufi kujerar zaman mutum ɗaya ya zauna, yana sake kama kansa. Tunda ya shigo Ruslan yayi shiru da bayanin da yake yi, sannan ya ɗaura fuska yana jin ƙirjinsa har zafi yake yi. Saboda yawon da ɗan uwansa ke yi Ishaq, yawo na shashanci, yawo na watsar da kai da watsar da addini. Murmushi kaɗan Yusuf yayi yana ɗauke dubansa daga kan Ruslan, ya ɗan dubi Ishaq ya ga ya gyara zama. Ba shi da niyyar tashi bayan ya tarda magana suke yi wacce ta shafi family ɗinsu. Ɗan gyaran murya yayi a hankali ya ce, "Ishaq, shiga ciki mana." Ishaq ɗin ya miƙe yana jin zafin Ruslan har ƙasan zuciyarsa. Domin a duniya wannan mutum yana matuƙar saka masa ido a shige da ficensu da Yusuf, amma shi jiransa yake yi wata rana ya shiga huruminsa. Wallahi sai ya nuna masa ba shi da wayo, don ya nuna masa ɗan duniya ne shi. Ciki ya shige yana hura hanci. Sai da ya shige Ruslan ya iya sauke ajiyar zuciya, ya sake fuskantar Yusuf. A tausashe ya ce, "Ya dace ka san me kake ciki zuwa yanzu. Ya dace ka yi wa kanka wa'azi ka kuma gane a kullum shekarunka ƙaruwa suke yi ba ragewa ba. Ka sadda kanka, ka yafe wasu abubuwan, ka kuma ƙyale wasu, ka rayu da su a haka. Ka je ka ga Hajiya, ana ruwan saman nan na jiya ta faɗi ta samu karaya, kuma an kiraye ka an sanar maka. Hajiya fa mahaifiyar Mai Martaba ce Yusuf." Murmushin nan nasa wanda yake kama da ashariya ya sakar masa kafin ya ɗauke dubansa a nutse ya ce, "To." Ruslan ya zuba masa ido da duba irin na tsoron yanayinsa. Hannayensa ya haɗe yana dubansa ya ce, "Yaya za ka ce to bayan na san ba yi za ka yi ba? Don Allah na roƙe ka ka je. Kar ka sake ka roƙe ni kan abin da bai zame mini wajibi ba. Na goge zumunci na da ita. Ubana ta haifa ba ni ba, shine dolenta. Maganar na bar abin da nake yi, na ce maka to zan bari. Me yasa kake so sai ka saka na ɗaga maka murya ne?" Ya faɗa a kausashe, amma a hankali, don ko me yake yi tsakaninsa da ɗan uwansa bai taɓa yarda wani ya ji ba. Ruslan ya rintse idanuwansa da suka cika tab da ƙwalla. Wannan wani irin fitina ne ke yawo a jinin ahalinsu? Sai ka ce ba jinin sarauta ba. Daga mashaya sai mazinata, sai masu halayya irin na ɓera. Ya Allah, ka dubi lamarin wannan ahali. A hankali ya ce, "Ka tabbata za ka je ɗan uwana?" Shiru ya yi da farko, sai kuma ya sakar masa murmushi a hankali. Ya gyaɗa masa kai ya ce, "Zan je, bi'iznillah. Ka san me abban muke buri? Burinsa ya ga ka yi aure kai ma. Ka san burinsa ya ga kai ma ka kawo matar da kake so ka yi aure, ɗan uwana." Ruslan ya faɗa a tausashe yana sake zuba masa ido don ganin reaction ɗinsa. Miƙewa Yusuf ya yi a nutse, ya ɓalla rigar da ke jikinsa ya cire ta. Ya ijiye nan saman kujerar falon, ya zamto abin da ya rage a jikinsa farar singileti ce. Cikin nutsuwa ya juya ya nufi wajen firij ɗin falon. Ya buɗe ya ciro galan ɗin ruwa mai sanyi. Ya juyo ya dawo falon. Ya buɗe yana miƙa masa. Amsa Ruslan yayi yana furta, "Thank you." Yusuf ya zauna yana janyo kwamfutarsa ya buɗe. Ya yi connecting da WiFi ɗin gidan. Sannan ya ijiye. Ya juyo ya zuba wa Ruslan ido, kamar yadda shi ma yake kallonsa. Murmushi ya yi a nutse ya ce, "Ni fa ba mata ba ne ba na so. Idan na ƙi mata, waye zai bani abin sakin mara? Ustaz, soyayya da mace ɗaya ne nake yi wa laƙabi da Azal. Ba zan taɓa yarda ganganci ya ja ni wannan ba. Aure kuma, ka ce wa babanka kar ya damu. Idan na shirya wa hakan Zan kawo mishi huɗu ya ƙulla. Tunda ya fara bayanin a tausashe ne, haruffan na bayyane ne, sai dai yanayin maganar wani iri ne, tamkar wanda baya son fitar da amon muryarsa. Ko don abokinsa na ciki, wanda yake yi wa ɓoyen sirrin da ke tsakaninsa da ɗan uwansa ne. Maganar dai gata nan tamkar wanda ya maku haka dai, sama-sama dai kuma ƙasa-ƙasa dai. Maganar kamar wanda yake so daga shi sai Ruslan za su ji ta. Soyayya ce Azal. Soyayya ita ce abar da tafi komai daɗi a duniya. Wanda baya so bai more wa rayuwa ba. Kai da ba don so ba, ai da duniyar nan ta tashi. Soyayya farin ciki ce, kwanciyar hankali ce, nutsuwa ce. Kar ka yi mamakin ka wayi gari ka samu kanka a cikin so Yusuf. Ruslan ya faɗa a tausashe yana kallon Yusuf. Ɗan murmushi yayi ya masa shiru. Bai ɗauki kwamfutan ba da irin tarin aikin da ke gabansa. Dan shi ɗin yana da halayya mabambanta ne. Ko da akwai halin taurare, akwai sassanyen hali a tare da shi. Yusuf yana da daraja mutane da yanayi irin nasa. Ganin yanzu firar ta zama ta shi ɗaya, a dole ya miƙe ya yi wa Yusuf sallama, sannan ya yi tafiyarsa, yana ji ina ma zai iya da ya shiga ya fitar da wancan ɗan dabbar da ke ciki, don ba zai so ya fitar da shi ba a gabanan kuma. Yana addu'a a kullum Allah ya shiga tsakanin ɗan uwansa da ɓata garin nan. Su ɗin da kansu yana bin su da addu'ar shiriya. Bayan tafiyar Ruslan da kamar minti 15, Ishaq ya fito daga ciki, ya ƙaraso ya zauna dan ɗan nesa da Yusuf kaɗan. A tausashe ya ce, "Don Allah ka yi haƙuri da wannan banzar cikar da ta yi maka tsaki ɗazun a mota." Yusuf ya ɗan dakatar da dogon rubutun da yake yi, don yana nema ya ba da shi sanadiyyar maganar da ya faɗa wacce bata da wani tsari. Ishaq ya ci gaba da faɗin, "Ban san marar rabo ba ce sai da ta aikata aikin jahilai da wa'inda ba su da rabo ba, amma ni na yi wa kaina alƙawarin sai na matse ta, sai na matse ta, dole ta yadda kowane kare zai hau, tunda har ta kasa amsar mai daraja irin ka. Ka daina magana sama-sama mana, ina typing ɗin abu muhimmi ne." Yusuf ya faɗa tamkar bai ji maganganun da Ishaq ke faɗa ba. Shiru Ishaq ya yi, baya so ne ya fita ya bar shi a wannan yanayin. Ya san ya ɓata masa, shi yasa ya tsaya dole don ya bashi haƙuri. Sai da Yusuf ya gama rubutunsa sannan ya rufe kwamfuta. Bayan ya kashe, ya dubi Ishaq da ke zaune. Ganin ya kashe kwamfuta ya ajiye wayar da ke hannunsa. A nutse ya ce, "Ta san ni ne da za ta raina ni? Kai ne ka raina ni. Ina fatan zai zamo na farko kuma na ƙarshe da zan ga irin wannan rainin, ka fahimta?" Ishaq ya yi gaggawar amsa shi har yana ba shi haƙuri. Hakan sai ya ɗaure min kai, domin a tunanina a kuma zatona Yusuf aboki ne wa Ishaq, ba yaron gida ba. Sai abin ya ɗaure min kai ainun, domin shi ɗin kansa Ishaq shigar jikinsa ta manyan kuɗaɗe ce. Shin menene yasa yake yi wa Yusuf magana kamar yana yi wa wani wanda ya isa da shi? Isa irin ta iyaye ba ƙawance ba. Ishaq bai bar falon ba sai da ya kawo wa Yusuf abincinsa da ke saman tebur sannan ya tafi. Yusuf ya jima a falon nan. Bayan ya gama cin abincin sannan ya nufi ɗakinsa. Yana jin gajiya tattare da shi da kuma launin buƙata irin ta lafiya. Wace lafiya ke kawo ta? Amma ɓacin ran jin tsakanin nan ya tsaya masa a ƙahon zukatan shi. Murmushi yayi kawai yana janyo filonsa fari ya rungume. Don ko ba komai ai zai tashi sallar asubahi. Sannan ga auren Alhaji gobe, wanda ya tabbata idan bai halarci auren ba yana iya haɗuwa da surutu mai girman gaske da jajen bai kyauta ba. Sai ka ce auren fari a wani damu mutane da gayyata. Washegari ƙarfe 4:30 na yamma, Rauda, don Allah kiyi haƙuri ki tashi kiyi jagabar kai abincin nan. Kin ga Alhaji babban mutum ne, yana da abokai manya da ya dace a daraja su. Don Allah ku je tare, kar ki ƙi zuwa. Amaryar wannan rana ke faɗa ƙasa-ƙasa bayan ta riƙe hannun wata wacce ta yi kira da Rauda. A hankali Rauda ta lumshe idanuwanta tana jin wani irin nauyi ne na ƙawarta Bara'atu za ta ɗora mata. Sai dai za ta yi ƙoƙarin ganin ta yi don ta fidda ta kunya. Domin a tarin ƙawayen nan nata, kamar yadda Bara'atun ne ta faɗa, gaggawar da suke na tukuicin da ake iya ba su ne idan sun je kai abincin nan, ba na a fitar da ita kunya ba. Ita kuma ita ce babbar ƙawarta, dole za ta jajirce ta ga an fidda ta kunya. Tana ƙoƙarin miƙewa antin Bara'atu wato yayarta Salaha ta leƙo bayan ta buɗe fat ɗin da murmushi kwance a saman fuskarta ta ce, "Rauda, yaushe za ku kai abincin nan ne? 'Yan matan amaryar nan akwai jan aji fa. Har ƙarfe 4 na neman shigewa ba ku kai wa mutane abinci ba." Rauda ta miƙe tana miƙa hannu ta ɗauki ɗan madaidaicin mayafinta ta ɗora saman kanta domin gashinta a buɗe yake. Dama ta saka ɗan ƙaramin ribon ne ta ɗaure shi. Ko kitson bikin babbar aminiyar tata bata yi ba. Hasali ma tunda ta samu ta ɗinka shaddar Fatiha sai atamfar ranar nan, daga su bata ƙara komai ba sanadiyyar abin da ke mamaye da rayuwarta. Tana miƙewar kusan 'yan matan da ke wajen sai faman hoto da bidiyo suke yi. Sai da suka yi mata kallon ƙasa-ƙasa. Ga ta nan dai a yanayin shiga sun dame ta sun shanye. Sai dai wani irin tsari da Allah ya yi wa halittarta mai zubabben sanyi da jiki luwai-luwai, yakan zamo abin kallo a wajen duk wani mai son kallon abu mai kyau. Murmushi ta sakar wa antin ƙawar tata. "Yanzu za mu tafi anti." Sai kuma ta juya wajen Bara'atu ta ce, "Ki sanar ma wa'inda za mu je da su, ni bara na yi gaba." Daga haka ta wuce da 'yar ƙaramar jakarta a hannunta wacce ke ɗauke da wayarta. Takalminta flat ta saka baƙi mai nutsatstsen kyau, sannan ta ƙarasa wajen motar da aka saka abincin wajen mazan tun ɗazu ta buɗe gaba ta shiga ta zauna. Ta janyo earpiece ɗinta ta maƙala a kunnenta. A hankali ta lumshe idanuwanta tana sauraron waƙar da ke cikin wayar. Jim kaɗan wasu 'yan matan su uku suka fito, ciki har da wacce ta ba da nambar ta wato Nafisa. Don tun da safe da suka zo ta so ta tada mata zancen, amma Rauda ɗin bata zauna ba. Ita kuma ta ɗaukar wa kanta alƙawarin sai ta tada mata zancen nan don ta faɗa mata me take nufi. Kai ba kowa ba, ba ɗan kowa ba, sai wani isa da taƙama da rainin wayo. Ta tabbata ko waye ke son nambar ta ba ƙaramin mutum ba ne, tunda wanda ya tambayar ma ba ƙaramin mutum ɗin ba ne shine zata wani raina wa mutane wayo. Suna ƙarasowa suka ganta zaune gidan gaba ta wani haɗa rai. Da ƙyar Nafisa ta yarda ta shiga bayan nan ranta a mugun ɓace. Ta ɗaukar wa kanta alƙawarin a zuwa bata shiga gaba ba, a dawowa sai dai baya don uban ubanta. Da wannan direban gidansu Bara'atu ya ja motar ya nufi gidansu angon da su da niyyar kai wa angwayen abincinsu kamar yadda al'umma suke a garinmu. Ranar wunin biki, 'yan matan amarya na yi wa angwaye girki gwargwadon iyawarsu, su tafi su kai su, su zuzzuba musu. Idan aka ci aka gama sai a ba su tukuicin su mai tsoka mai ƙashi. Gaban wani makeken bila suka ja suka tsaya a unguwar. Tunda suka tsaya, 'yan matan nan hankalinsu ya rabu gida biyu, domin ta yadda suka ga jiƙaƙƙun motocin da ke fake a ƙofar gidan nan, hankalinsu ya ƙara tashi. Nan fa daga mai fitar da jan-baki da madubi a jaka sai mai fitar da hoda suka shiga sake gyaggyarawa. Dama kwalliyar yau ta musamman ce. Mijin Bara'atu ɗan kasuwa ne, sun san ko ba komai sa kwashi kuɗaɗe da kuma nasu abokin rayuwar ko abokin shashancin. Lokaci ne. Abinda suka sani a fitowar nan tasu, Sai sun yi wuf da ɗan wata ko uban wata. Ficewa direban yayi ya je ya bubbuga bisa umarnin Rauda, wacce ƙasa-ƙasa sosai tace, "Baba, buga masu ƙofar." Tace, "Okay. Idan ma daga nan za mu sauke musu mu juya, fine." Tana kiransa da Baba ne saboda yana ɗauke da sunan mahaifinta. Sannan mutum ne mai daraja ɗan adam. A kullum idan ya ɗauki Atu sai ya biya ya ɗauko ta ya ijiye su a makaranta. Tun tana ƙiuya har Atun ta kai ƙararta wajen mamanta, sai ta mata faɗan akan me zata ƙi shiga a kai su da ƙawarta. A dole take shiga har ya zamo kamar 'yar gidan, duk inda za su je tare ake kai su a motar. Bugawa yayi ya fi a ƙirga. Ganin ba a buɗe ba ya dawo yana faɗin, "Hajiya Rauda, ina ga sai an yi kira ko kawai mu tura mu shiga." Rauda ta girgiza kai ta ciro ƙaramar wayarta tana masa alamun tana zuwa. Lambar mijin Atu ta danna wa kira. Wayar na fara ringing ya ɗaga yana faɗin, "Da girman kujerarki, aminiyar aminiyata." Murmushi ta yi da salon muryarta ta ce, "Muna ƙofa fa, aminin aminiyata." Miƙewa ya yi da wayar a hannunsa. Daga cikin mutanen da ba su wuce su shida ba. Don kuwa a dole ya tsame daga cikin taron hayaniyar jama'a ya killace waɗannan domin mutanensa ne na kusa, sannan abincin da za a kawo daga gidan su amaryarsa yake so a kawo musu shi. Don na jama'ar da aka yi ya tabbata da wahala a daɗaɗa masa rai, duba da ba kowa ke maraba da auren nasu ba. Da kula ya masu jagaba har babban falo. 'Yan matan amaryar saura su ne a gaba. Sai Rauda da ke riƙe da wani kula madaidaici tana tafiya cikin yanayinta na sanyi-sanyi da kuma tsarin salon tafiyar da Allah ya halicce ta da shi. Har ta ƙaraso kan dokin ƙofar daidai direba zai juya da kula ta ce, "Baba, kar ka yi nisa, ba jimawa za mu yi ba." Angon ne da kansa ya juyo yana faɗin, "Haba aminiyar aminiyata, ya koma idan muka gama ci sai a maida ku gida ko?" Ajiyar zuciya ta sauke ba don ta so ba, tana jin ɗari-ɗarin shiga falon. Bata yi tsammanin a falo za su samu angwayen ba maimakon filin gida, sai dai bata ƙi shiga ba, ganin ba ita kaɗai bace mace a cikinsu, kuma ita dai ba jimawa za ta yi ba gaskiya. Takalminta ta cire a ƙofar ɗakin. Ƙasa-ƙasa tana bin su da kallo ta yi sallama, sannan ta sako ƙafarta mai haske da tsafta. Tana taka tiles ɗin ta nufi wajen da aka ajiye abincin ta ijiye kular ta, ta sake juyowa don neman wajen zama. Idanuwanta suka sauka cikin na Ishaq da Nafisa. Shi Ishaq ɗin ba za ta iya tantance kallon da yake yi mata ba, amma na Nafisa za ta iya ajiye shi a matsayin kallon jin haushi ko na laifi. Allah masani. Abinda take hangowa dai kamar tarin jin haushi ne. Ta yiwu laifi ta yi mata bata sani ba. Ko ita ɗin ma a wajenta baƙin jinin ta ɗauko ne? Don kuwa ta kasance budurwa mai baƙin jini a cikin 'yan mata. Ba kowace budurwa ke mata magana ba, akan ce wai ta cika girman kai da sauransu. Ita kuma tana rayuwarta ne daidai misali. Kujerar da ta nufa da nufin zama ce ta ga wata tamfatsetsiyar waya a ajiye. A hankali ta ɗauke dubanta ta ɗan juya don zaunawa a wani wajen tana ɗan sakin murmushin. Abokin ango na mata tayin gefensa. Idanuwanta ne suka sake sauka bayan wani saman sallaya. Hannayensa haɗe a ƙirjinsa, kansa sadde a ƙasa. A hankali ta ɗauke dubanta a kansa, ta juya ta ƙarasa saman kujerar da ke facing ɗin wacce ke ɗauke da wayar. Ta zauna ta maida dubanta wajen angon da ke miƙo mata ruwa na cikin jarka yana mata fira. A ranta kuwa ta ayyana, na tsani na ga namiji har namiji yana sallah a ɗaki. Don rashin mutunci ko yana aikin uban me aka yi sallah aka bar shi? Salamce sallarsa yayi. A hankali ya sadda kansa yana addu'a har ya gama ya shafa. Sannan ya miƙe ba tare da ya kalli kowa ba ya nufi wajen zamansa. Ya ɗauke wayar da ke ijiye ya zauna. Yana sake haɗa rai.
Ganin nataccen kallon da 'yan matan nan suka bi shi da shi. Kai subhanallah, ya ƙi jinin irin wannan haɗin da ake yi na 'yan matan da maza. Su ba yara ba, ba komai ba, amma sai a haɗu wai a ci abinci a biya 'yan matan su tafi. Shi kam idan ya tashi ɗauko huɗun nan ba za a yi wannan baɗalar da shi ba. 'Yan matan kowacce za ta yanka ainihin abin da take so a biya ta sai a biya ta, ba sai an zauna ana raina wa juna hankali ba. Dubansa ya kai wajen ɗaya daga cikin abokan ango mai suna Idris, a lokacin da ya miƙo masa ruwa yana faɗin, "Biya Maradi, Allah dai ya kai mu ranar aurenka. A wannan rana ban san wa zai iya amsa sunansa ba. Allah ya ƙara lafiya namu." Yanayin fuskarsa bai canza ba daga ɗaurewar tasa. Ya amshi juice ɗin ba don zai sha ba ya ijiye gefe, ƙasa-ƙasa ya ce, "Ku sallame su mana, ba fa ma son damuwa." A lokacin da yake furta kalmar "ku sallame su mana", a daidai lokacin ne ya sauke dubansa akan wacce take facing ɗin shi. Tak tak kamar an ijiye ta ne, hankalinta sam ba akan kowa ba. Tana riƙe da gorar ruwa bata buɗe ba kuma bata ijiye ba. Dubansa ya so ɗaukewa tashi ɗaya daga kanta, sai ya samu idanuwansa da dawowa suka sake sauka akan fuskarta. A daidai lokacin da take karanta saƙon Bara'atu wacce mijinta ya sanar mata mutuniyarta fa ga ta nan ta ɗaga fuska bayan har da Biya Maradi a cikin taron. Shine ta mata message ɗin da ya saka ta sakin tattausan murmushin da ya saka gefen idanuwanta kaɗan suka lotsa. Hancinta ya sake ɗan buɗewa kaɗan sai kuma ya koma yanayinsa saboda gimtse murmushin da ta yi. Ta ɗago dubanta a hankali ta kai kan angon, ƙasa-ƙasa ta ce, "Kai ko?" Dariya angon yayi yana faɗin, "Eh, ba za ki ɗago mu yi fira ba? Zan kuma kai ƙarar ki ne." Murmushi ta yi tana ɗauke dubanta, ta juyo da nufin kallon hanyar ƙofa don mamaki ke neman kashe ta na abokanan tafiyar tata. Yaya za a yi su zo waje su wani saki jiki haka a gaban mazan da ba su sani ba, su rinƙa fira haka da iya yi? Tun ba a ce su raba abincin ba har sun bubbuɗe sun shiga zubawa abokan angon a plate plate, sai wani irin iya yi suke yi da gwali. Ita abin har dariya ya so bata. Ina ajin, ina jiji da kan? Zamani ya zo mana da sabon salo mai wuyar fassara. A ce yanzu mace ita ce za ta yi iya yi da namiji zai gane ta. Lallai wahala bata bar wasu matan ba. Wallahi tsakaninta da namiji sai dai ya bi ta, ba dai ta bi shi ba. A hankali idanuwanta suka sauka akan fuskarsa. Sai dai abin mamaki, ko sakan 5 bata yi tana kallon gefen da yake zaune ba, ta ɗauke kanta tare da nunin alamun bata san da zaman ɗan adam a wajen ba ma, balle ya ishe ta kallo. Mamaki ya kama shi mai girman gaske. Har angon da wanda ya sanarwa a sallami 'yan matan suka dawo, don waje ya ja shi ya sanar masa saƙon Yusuf ɗin cewar a sallami 'yan matan nan baya son takura. Rasa yadda zai yi yayi. A dole cikin murmushi da ba su daraja ya ce, "Amare, har kun fara raba abincin? Ai da baku ba kanku wahala ba. So nake a maida min ku da wuri, ku shirya min Hajiya ta a kawo ta da wuri-wuri. Sai kuma na ga har kun fara hidima da mu." Nafisa ce ta yi gaggawar ɗagowa tana sakin fari haɗi da murmushi ta ce, "Haba Alhajin mu, ai ba ɗawainiya, an riga an zama ɗaya. Mun fara, ai bari mu gama ku ci, idan kun gama sai a maida mu. Amaryarka kar ka damu, kai ma ka san tana hannun manya, dole ta sha gyara." Sai da ta dasa aya Rauda ta ɗago da mamaki ta zuba mata ido. A hankali ta lumshe idanuwanta ta maido dubanta akan Alhaji. Yanayin muryarta ƙasa-ƙasa sannan da sanyin nan ta ce, "A'a, a maida mu yafi, sai ku samu sarari ku ci abinci cikin nutsuwa, aminin aminiyata." Da sauri Nafisa ta juyo tana kallon ta. Duk yadda ta so hana kanta nuna ɓacin ranta sai da ta ce, "Mu za mu hana su sakewa ne? Ko dama an taɓa yi ba su ci abinci ba, mu mu juya, me muka yi kenan?" To masu sauraro.
Bari mu dakata a nan.